In Allah ya san ba za a kama kafa da annabi ba, wallahi ba zai turo annabi ba. Turo annabi yana gwada maka ka riƙe annabi ne. In kuma ka isa, tunda ai annabin ya baka sallan, ya baka azumin, ya baka hajjin, ya baka komai, ya iya ce baka bukatan manzo Allah, ka ce ka wadatu da ayyukan naka, kaga kai dan wuta ne ko dan aljanna. Kaga kai dan wuta ne ko dan aljanna, fice baka buƙata. Duk wanda yake jin rashin kunyarsa, salafiyancinsa ya isa, wuyarsa yayi kaurin da zai iya yi wa annabi rashin kunya, ce ka riƙe sallanka da azuminka da hajjinka da komai, ka ce baka bukatan annabi. Tsinannu 'ya'yan bayi. Duk wanda ya zagi iyayen annabi, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda ya ce annabi mutum ne irinsa, Allah ya tsine masa albarka. Kowaye shi, duk dogon ko Ibnu Taymiyya ne ya ce annabi mutum ne irinsa, Allah ya tsine masa albarka. Kuma in kun ci gaba da wannan, kuka ci gaba da wannan, wai ta hanyar annabi za ku sai kun taba annabi ku fusata mu. Allah billahi allazi la ilaha illa za ku sha mamaki akan shehunan ku, za mu yi terere da su. Wai ce sai kai tosili da annabi, an ga zai kawo kan mimbari, kawo kan mimbari kana jawo maganganu na gaban su, wai sun tsaya za su yi sallar da annabi ya zo da ita. Duk baku da imani. Ya fa yi magana akan iyayen annabi, ku yi dariya, ku yi kabbara akan iyayen annabi. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka mu abin da muke gaya wa mutane, wanda ya ji shikenan, amma mu abin da muka sani, Allah ya gaya mana alqur'ani, dama izala ta cika wannan sharuɗan cip cip, cewan mi sifofin munafukai duka ba wanda izala bata cika ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, suratul munafiquna duk sifofin izala wannan suran ta haɗe ta duka, sai da izala suka cika sifofin munafukai. Dama dan munafiki ba zuwa yake ya ce bai yadda da annabi ba, zuwa yake faɗa ya yadda da annabi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo, qalu nashhadu, yawwa mun shaida, innaka la rasulullah, manzo Allah annabi Muhammadu kai annabin Allah ne. Duk yan izala gaske faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, haka suke faɗa. Amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Shi dai Allah ya tabbatar kai annabinsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Amma Allah ya san munafikai yan izala maƙaryata ne. Tun daga shi ai abin da suke faɗa, duk abin da aka faɗa kai tawassuli da annabi, ka je gurin annabi, oh ka tafi gurin Allah. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, cewa dan izala zo malam annabi ya nema maka gafaran Allah, lawwaw ru'usahum, sai su daga kai su kada kai, annabi ah ni wajen Allah zan tafi. Lawwaw ru'usahum, alqur'ani, wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, su daga wa annabi kai. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Annabi ko ka nema musu gafara ko ma baka nema musu ba, tunda suka ce ba ruwan su da kai, Allah ya tsine musu albarka, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Domin inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai wanda suke ganin annabi bai kai aje gurin sa ba. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi, sune masu cewa kar ku ɗauki dukiyanku ku ba wanda kuka ganshi da annabi. Da kan almajiri ya zo ya ce a ban dan annabi, za su ce malam ka ce a baka dan Allah, mu ba za mu baka dan annabi ba. Haka suke faɗa munafikai, haka alqur'ani ya faɗo, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, har sai kun ga yan ɗariƙa sun rabu da annabi. In sun rabu da annabi ku basu, in suna tare da annabi kar ku basu, ma'ana su jona ka da Ibnu Taymiyya. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, walillahi, Allah ya ce kaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Amma da dukiyar sama da ƙasa duk taskokin na Allah ne, munafikai yan izala ba su sani ba. Mu Allah ya ce dan annabi za mu ba ku komai. Yaquluna la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. In sun dawo Madina sukan ce manyan cikin mu za su fitar da makaskantan cikin mu. San min kalbaka ya kul, haka kuke gaya wa annabi, za mu kori annabi daga Madina. Da haka Albani cikin Tadiru Sajidi ya bada fatawa ya ce a cire kabarin manzo Allah daga masallaci, a cire kabarin annabi Muhammadu daga masallaci. Haka Albani ya faɗa cikin Tadiru Janna al'azzu min al'azal. Amma Allah ya ce walillahi al'izzatu, ku sani ɗaukaka na Allah ne, wali rasulihi, ɗaukaka na manzo Allah ne, walil mu'minina, ɗaukaka na muminai ne, yan ɗariƙa wanda suka yadda za su je gurin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafaran Allah. Walakinnal munafiqina la ya'lamuna, amma munafikai yan izala ba su sani ba. Sannan kuma Allah ya rufe mana da ayoyi na yan ɗariƙa, sifar yan ɗariƙa. Allah ya ce allazina amanu la tulhikumu amwalukum wala auladukum an zikirillah. Ya ku wanda kuka yi imani, yan ɗariƙa kenan, kar ku bari la tulhikumu amwalukum, kar dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kar ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikirillahi, ku bar yawan zikiri. Ko ka mutu ko ka rayu sai ka gan mu muna zikiri la ilaha illallah, mun da ƙirji namu ne, ba ƙirjin ka muka daka ba. In ƙirjin ka muka daka kai mu kotu, sai mun yi zikiri.
Bai yi la'ananniyar ƙungiya irin wannan ƙungiyar wahabiyanci ba. Allah ya tsine wa dai wahabiyanci albarka. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya bar dariƙa, ya bar zikiri, yace izala zai riƙe, fa ulaika humul khasiruna, wannan su ne asararru. Kuma Allah ya ce dukiyar da izala suka ce kar ku bayar dan annabi, wa anfiqu mimma razaqnakum, ku yi ta ciyar da dukiyar da muka baku. Ai ba kai ka ba dukiyan, ba kai ka ba kanka dukiyan ba, Allah manzan Allah ne ya baka, ya kuma ce ka bayar dan annabi. To Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ta riski ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani, sai ka ji mutum yana cewa Allah a jinkirta min, kar a ɗauki raina yanzu, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci, fa asaddaqa, zan bada sadaka dan annabi, wa akun minas salihina, zan kasance cikin yan dariƙa. Tunda as-salihina din ana nufin yan dariƙa, tun daga sifofin izala can an bayar a baya, amma kuma nan sifofin yan dariƙa ne, sifofi na gari, su ne masu cewa annabi Allah ya mana dan annabi, annabi ka nema mana gafaran Allah. Sifofin yan dariƙa ne wallahi, ko ka ki ko ka so. Amma Allah ya ce lokacin ta ƙure, ba izala ta jaka ba, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai jinkirtawa wani rai in lokacin ta ya zama wallahi kabir. Wannan shine sifofin izala. Yawa, wannan shine sifofin izala da sifofin dariƙa. Kuma sura ɗaya ta wakilto masu cewa a basu dan annabi yan ɗariƙa, wanda suke cewa ba za mu bayar ban mun ganku da annabi yan izala, munafikai, munafikai. Kuma gashi Allah yana gaya mana walau annahum, da a ce mutane, izzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi. Kai dan izala ka ce ba tawassuli da annabi, ja'uka, gashi Allah yana faɗa, ja'uka, sun zo gurinka annabi. Walau annahum izzalamu, qur'ani, da a ce mutane lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, suka nemi annabi ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah tawwaban, mai karɓan tuba, rahiman, mai jin kansu. Duk tsiya ba za mu bar annabi ba, ko za ka mutu. In Saudiya za ta ciyar da kuɗin ta duk gaba ɗaya, ta ciyar da dukiyar duniya akan sai mun bar annabi, albarka annabi, ba za mu bar annabi ba. Muna nan mu da annabi mutu kara ba takalmin kaza kai, ko mun mutu muna tare. Kuma muna faɗa Allah duk abin da za ka ba dama Allah ba baya yi dan annabi. Allah ba, astaghfirullah, Allah baya yin wani abu ba dan annabi ba. Duk abin da kaga Allah ya bayar dan annabi ne, ko ka so ko ka ki, ko ka mutu ko ka rayu, mu sai mun ce ayi mana dan annabi. Ya rage maka kai ka yadda ko kar ka yadda, wannan ruwanka. In ya so ka ce Allah ya maka dan shedan in ka ga da ba, amma mu dai dan annabi muke so Allah ya mana, dan annabi muke so Allah ya bamu, dan annabi muke so Allah ya raya mu. Duk abin da Allah zai bamu, Allah ya mana wannan abin saboda isar annabi. Kai kuma Allah ya maka ta hanyar shedan, tunda ta nan ne. Ma mutane abin takaici da aka yin waya gana na ana wasu na yi fashi da kaza, a yi haƙuri, su suka jawo, su suka jawo. Ba wani abu, mutum in mun samu saɓani da kai, kawai sabanin ka ya tsaya a kaina, ya tsaya a kaina. Amma ka zo mun ce iyayen annabi suna kaza, me ya kawo iyayen annabi a cikin sabanin ka da Abul Fati? Me ya kawo manzo Allah a cikin sabanin ka da Abul Fati? Ka tsaya a kaina dai, kai di da iyayena duk ba mu ishe ka ba, ka tsallaka kan annabi da iyayensa da ya maka me? Ka rayu da annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma ka zo ka ce kana addinin annabi. Me ya kawo iyayen annabi? Me ya kawo manzo Allah? Wasu banzayen shehunai tarukuce wanda ba su da amfani, wai Ibnu Taymiyya, Bin Bazu, Ibn al-Qayyim, Usaimin, banzayen da ba su san ko ceton kansu ba za su iya yi a lahira ba, ba su iya wa kansu komai ba, su kuke ganin girma, amma iyayen annabi suna wuta. Da haka ɗan uwa a yi haƙuri. Kuma duk wanda shawara, duk wanda ya zo ya ƙara kafirta maka iyayen annabi, to kai ma ka kafarta iyayensa. Kar ka ji wai wai, wallahi ko ɗar kar ya zo a zuciyanka. Duk wanda ya ce maka iyayen annabi suna wuta, ka ce kai ma iyayenka da naka iyayen da kai da su duk yan jahannama ne. Kar ka ji ɗar. Wanda duk ya kafirta iyayen annabi, kafirta iyayensa. Wanda duk ya ce annabi mutum ne kaman sa, ka yi duk yanda aka yi ka cusa mai bakin ciki. Duk yanda aka yi, ɗan zina ne zai gaya annabi haka. Wanda ba ɗan zina ba, wallahi ba zai gaya annabi haka ba. Mai mutunci, ɗan zina ne zai kalli annabi ya ce annabi mutum dai, annabi daidai yake da shi. Ɗan zina ne zai gaya annabi haka. Aka yan uwa, Allah ya sauke, Allah ya datar da mu. Kuma batun tawassuli, ina ƙara jaddada muku, na rantsi da Allah, duk wanda ya sake ɗan izala ya raba shi da annabi, ya haɗa shi da Ibnu Taymiyya, to wallahi a lahiran ka je ɗan wuta ne kai, ɗan wuta ne tatar.
Na rantse da zatin Allah, wanda duk ya raba ka da Annabi ya ka da Ibnu Taymiyya, da kai da shi wutan jahannama, har da Ibnu Taymiyan, wallahi wuta za ku tafi. Ba abin da Ibnu Taymiyan banza da wofi zai maka. In Ibnu Taymiyya zai amfane ka ya haɗa ka da Annabi, Ibnu Taymiyya bai haɗa ka da Annabi ba, kar ka yadda ka ba ruwanka da Ibnu Taymiyya. Matakar bai haɗa ka da Annabi, ba ruwanka da Ibnu Taymiyya. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Annabi sallallahu alaihi, duk wani shehi ka riƙe shi, in kaga yayi channel da Annabi, zai haɗa ka da Annabi. Kaga zai raba ka da Annabi, ko sunansa Ibnu Taymiyya, ko sunansa Ibnu al-Qayyim, ko Zahabi, ko Ibnu Kasir, ko Bin Bazu, ko Salihul Fauzan, ko Usaiminu, ko dan Abdul Wahabi, shehunan banza ne in za su raba ka da Annabi. Ba abin da za su iya maka, wallahi, wallahi ba abin da za su iya maka. Shikenan, wannan ya zaman toli ta iya ha uzunin wa'iya, ta iya uzunin wa'iya. Zaka je kana dunguran banza, sallar ka ba za ta karɓo ban an raba ka da Annabi.